Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A yan uwa masu kallon mu, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, shiri ne da ke magana akan zunubai da ka iya gadarwa da ɗan adam fushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a sanadiyar haka yakan iya gadarwa da mutum azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Mukan tattauna akan waɗannan zunubai ba dan komai ba sai dan mu guji waɗannan zunubai kar mu je mu faɗa akan cikinsu, domin ƙa'idar rayuwa shine ainihin mu gudu tare mu tsira tare. To a yau ma insha Allahu muna tafe da wani irin aiki da ya keɓanci ya shafi mata ne, duk da cewa yakan iya shafan maza su ma a wani lokacin, amma ya fi shafan mata saboda nau'i ne na kwalliya. Nau'i ne na kwalliya wanda kuma kwalliya mun fi sanin shi a gurin mata. Wannan nau'i na kwalliya shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci mai yin irin wannan nau'i na kwalliya. Kamar yadda a shirinmu na baya mun ɗauki cewa mace da ta kasance tana ƙara gashinta da gashin doki ko kuma wani gashi na daban don ta yi kwalliya da shi, wanda a yanzu ma akan samu maza masu yin irin wannan, wanda zaka ga sun sa gashin yani ƙasumba don su burge mutane da shi, to su ma duk za su iya faɗawa cikin wannan. To a yau abin da za mu ɗauka wanda ya shafi kwalliya na mata shi ma shine abin da ya shafi ainihin shaushawa ko kuma zane da baka iya goge shi, ko kuma sannan kuma da ainihin yin wushirya. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka, ya fi ka sanin dalilin da ya sa ya halicce ka ya barka a yanda kake. A lokacin da ka yi wani abu, kika yi wani abu, kike ganin cewa za ki yi kwalliya ne, to kamar kina cin gyaran Allah ne, kamar kina tuhumar Allah ne, me yasa ka yi ni haka? Ba haka ya kamata ka yi ni ba, ga yadda ya kamata ka yi ni. Kaga wannan ba ƙaramin ainihin hawan ƙawara ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To daga cikin kwalliya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'ar la'ana ga mai aikata irin wannan, su ne ainihin alwashira da mustaushira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi da ya haɗo waɗansu sinfi na kwalliya da mata suke yi, sawa'un ƙarin gashi ne wanda mun yi shi a baya, da kuma ainihin kwalliya ne da ya shafi ainihin zane ko kuma zane da ake yin shi wanda ba zane ba ne ƙila na gazal ko kuma na wani alƙalami wani, a'a, zane ne da za a yi shi wanda zai zauna dindindin a jikin mace. Musamman ana yin shi ne da allura, za a ringa cuccukawa, a ringa sassoka wannan allurar wanda zai fitar da jini, daga ƙarshe sai gurin ya yi baƙi wanda kuma ba zai taɓa fita ba, ya zauna a haka kenan. To duka waɗannan da kuma mai zuwa ta tsaga wushirya tsakanin haƙoranta guda biyu, domin shi wushirya ga ya mace abu ne mai kyau. Duk wanda in kika haƙura Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce ki da shi ba, babu laifi. Amma lokacin da kika ce ke lalle sai kin je kin yi wannan abun duk da Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce ki da shi ba, to a nan gurin kin ci gyaran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ba zai ƙyale ki ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci dukkan masu yin irin waɗannan nau'uka na ainihin ado wanda addini bai yadda mai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa la'ana Allahu alwasila wal mustawshila wal washira wal mustawshira wal falija wal mutafallija. Allah ya la'anci mai ƙarin gashi wanda mun faɗe shi a baya, sannan kuma ya la'anci mai ainihin yin shaushawa, sannan kuma ya la'anci mai yin wushirya, mai tsaga tsakanin haƙoranta guda biyu ba don komai ba sai don ta yi kwalliya da shi. Kwalliya Allah subhanahu wa ta'ala dama ya halicci mace da kwalliya. Awa man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghairi mubin Wannan Allah ya halicci mace da ɗabi'ar yin kwalliya. To amma 'yar uwata, ki taƙaitu da kwalliyan da addini ya yarda da shi. Kar ki je ki jefa kanki cikin burge waɗansu, ki jefa kanki cikin la'anar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya 'yan uwanmu mata, kai har da maza ma, su taƙaitu da irin kwalliyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda mu yi. Kar mu je mu faɗa abin da bai yadda mu yi ba. Mu wadatu da halal, kar mu je mu faɗa cikin haram. Za mu tsaya a nan gurin insha Allahu. Ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba, za mu zo da wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.